Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ya ce, to yaya kuke ya baby? I hope yau yana kicking fiye da kullum ko? Nan ma ban tanka mai ba, sai dai kawai hmm da na ce mai, tare da yin shiru. Hakan ya sa shi fahimtar cewa akwai matsala kenan. Dan ya ji na ba shi amsa. Don haka sai kawai na ji ya ce, ok, sai an jima kenan, zan shigo. Wayar na bi da hararar takaici tamkar shi ne sadaukin mazan a gabana. Da kaina na miƙe zuwa gurin Malam Tsoho don na mayar mai da wayar shi da ya aiko min na karɓi kira. Babu mutane a gurin shi a lokacin, don haka na samu damar sakewa da shi. Tun da na nufo shi yake murmushi yana cewa, yau ina kika shige mijinki ke neman ki? Murmushi na mai kyau na ce, ina nan ina gefe guda ina hutawa. Malam, barci na yau sosai don jiya mun sha yawo. Malam Tsoho ya ce min, mai gidan naki ya ce min za ku koma gobe ko jibi. Wai aiki ya taso mai a ma'aikatarsu. Na ce to gaskiya ban da labari malam, saboda bai faɗa min ba. Kuma ma ai ina ganin ba zan koma ba saboda makarantarmu suna son ganin mu nan da wani sati mai zuwa. Ya amsa da cewa na'am. Gaskiya idan haka ne tafiyar zai zamar maki biyu kenan. Malam ya ce, Minatu, dama ina son ganin ki tun zuwanku garin nan, sai dai ba mu samu lokacin hakan ba saboda 'yan matsalolin da aka samu. Na yi maza na ce mishi, to malam, ga ni ai yanzun ko? Ya ce to samu guri ki zauna da kyau sai ki ji me zan faɗa miki. Kamar yadda malam ya umarce ni hakan na gyara, na fuskance shi a cikin nutsuwa ina sauraron shi. Ya ce, Aminatu, ba komai ba ne ya sa na zaunar da ke sai a kan zamanki da mutanen duniya, musamman ma abokan zamanki da kuma 'yan uwan haihuwarki, wato 'yan uwan haihuwar mijinki waɗanda yanzu sun zama kamar dangin miji a gare ki. Mafi yawansu za su manta da irin alaƙar da ke tsakaninki da su, ki ga suna maki wasu abubuwa tamkar ba a tsatso guda kuka fito da su ba. Hakan shi ma mai gidan naki, duk da na san cewa ya riƙe amanar da muka ba shi, ba kamar sauran maza da ake haɗa alaƙar zumunci su watsar ba, saboda ba su san muhimmancin yin hakan ba. To mu dai gaskiya alhamdulillah, don zan ce mai sunana ya yi mana bazata gurin riƙe amana da gaskiya. Abin da malam ya faɗa gaskiya ne, don haka na yi murmushi na duƙar da kaina ƙasa, don na san cewa ya yi kamar yadda malam ɗin ya ce ɗin. Malam Tsoho ya ci gaba da cewa cikin nutsuwa don in fahimce shi, don haka ko ba a faɗa min ba, mun san cewa wannan kyautatawar ya fito daga gare ki ne. Don haka hakan za ki ci gaba da gyara rayuwarki da kowa a koda yaushe. Yadda kika gyara a tsakaninki da mijinki tun farko har ya fahimce ki, to ko yanzu ma haka za ki yi da sauran abokan zamanki. Duk da na san kina yi ɗin, don haka sai ki ƙara zage damtsenki gurin kyautatawa. Don haka ki yi ta addu'o'in da na ba ki tun farko, babu abin da zai same ki da yardar Allah. Ita kuma ɗiyar wannan muguwar da kuke zama a tare da ita, bar ta can da mugun abinsu, duk sharrin uwarta ce ke koma mata. Babu abin da zai same ki da yardar Allah, don Allah yana tare da mai tsarkake zuciya a koda yaushe. Ban da wani shakka a kanki Aminatu, ko mata nawa mai suna zai yi, don na riga da na haƙa mai tarkon da ba zai iya kubcewa daga cikinsa ba tun farko. Don haka ki je ki yi ta wa mijinki biyayya, yanda za ki ƙara shiga zuciyarshi a koda yaushe. A hankali na ɗan rintse idanuna saboda ni dai a ganina ban ga wani tarkon da aka ɗana wa wanda ke aiki ba a kan mutumin da ya maida mata kamar wata sana'a. Ina cikin wannan tunanin na ji muryar Malam Tsoho yana cewa, na so a ce a gabanmu za ki haihu don akwai abubuwan ada da ya kamata a yi miki yayin da cikinki ya tasamma haihuwa. Sai dai mai gidan naki sam boko ne, bai da ra'ayin dawowarki gida nake gani. A hankali na ɗago kaina a sanyaye na ce, Malam, idan har ka buƙaci hakan ai zai yarda da hakan shi ma. Malam ya ce, idan mutum ya kasance mai haƙuri to kada ka yawaita watsa mishi a kan al'amuran shi don kada ya ga gazawarka. Murmushi ne a hankali na ce, Malam, na san cewa ba za a samu wani matsala ba insha Allahu. Ya ce, yanzun dai kafin ki tafi, akwai abubuwan da zan ba ki, ki kula da kyau ki yi amfani da su don Allah. Na ce mai na gode, sai dai kuma Muka ɗauko hirar yadda rayuwa yake gudana a yanzun da gidanmu da kuma duniya ma gaba ɗaya. Ina zaune tare da Malam Yaya Abubakar ya ajiye motar shi nesa kaɗan da mu. Ban motsa ba don na san cewa zai hange ni idan na ce zan shige daga ciki. Ganin da ya muna zaune tare da Malam ya sa shi ƙuro mana ido tun daga nesa cikin mamaki. Ya ƙaraso da sallama ɗauke a bakin shi, Malam ne ya karɓa mai a fili, ni kam a zuciya na karɓa mai. Gaisawa suka fara yi da Malam Tsoho yayin da idon shi ke a kaina. Ya sauke su a saman ɗan cikina da ya turo zanin da ke a jikina. Ganin hakan ya sa ni miƙewa tsam da nufin shiga gida a lokacin. Idon shi ya ɗaga yana mai bi na da kallo lokacin nake masa ina kwana da kuma tambayar lafiyar shi. Sai da ya lumshe idanun shi cikin bajinta da iya jan aji ya karɓa da cewa lafiya. Gabana ya yi mugun faɗuwa don a lokacin na so na faɗa mai zancen neman da ake min school ɗinmu. Ya Abubakar ya ɗan rage fara'ar da ke ɗauke a fuskar shi yayin da ya fuskance ni. Tambaya ya jefo min da cewa yau me ya sa wayarki yake a kashe ne tun safe? Na rasa amsar da zan ba shi in wanke kaina don zargi. Sai na ce wayar tawa ce ba caji a ciki. Don jiya a gajiye nake hakan ya sa ni mantawa na saka ta a caji. Ya ce ai wannan ba ɗabi'ar alheri ba ce a ce tun safe mutum waya a kashe haka. Ya ce daman ina son na shaida miki cewa ki shirya zuwa gobe ko jibi za mu koma insha Allah. Duk da na ji wani iri amma sai na dake ina cewa ga shi kuma wai ana neman mu a school next week mu kai evaluation form ɗinmu. Ya ce cikin wani irin murya ba za ki koma tare da mu ɗin ba kenan ko? A hankali na koma na zauna gurin da nake zaune da farko na ce a'a ba wai ba zan koma ba ne. Na yi dai cewa tafiyar zai min yawa ne, in tafi gobe next week kuma na dawo. Okay, you can go ahead, duk lokacin da kika ga dama sai ki dawo. Malam Tsoho wanda ke sauraron zancen ya ce abin da za ta tsaya yi makarantar ba mai mahimmanci ba ne sosai. Ba mai mahimmanci ba ne sosai ko? No, ni ban san komai ba a kai, kawai ta tsaya ɗin. Ai ba komai idan ta gama sai ta dawo. Malam Tsoho ya ɗago kai yana duba na, a take na ɓata rai don ba na son ya tilasta ni bin shi, don kada na yi missing ɗin karatuna. Ganin hakan ya sa shi ɗan yin murmushi ya ce je ki ciki Minatu, zan neme ki anjima. Ina shigewa ya juya gurin Yaya Abubakar ya ce amma dai ka san cewa tana karatu tun farko ko? Ya ɗago idon shi a take da suka rine suka canza kala alamar ranshi ya ɓaci. Ya ce yanzu ni me na ce? Na ce ta tsaya har ta gama karatunta ai zai fi. A'a mai suna, me ya yi zafi haka? Idan har ba ka yarda ba ai sai ta bi ku ku koma tare ba shi kenan ba. Amma kun zo daɗi-daɗi sai kuma gurin komawa ɓacin rai ya shigo. Yanzu ai bincikawa za ka yi ka ji idan abin ba mai mahimmanci ba ne ka ga sai ku tafi. Sai a lokacin ya ɗan saki ranshi ya ce zan kira na bincika. Kawai dai ba ta son komawa ne ba don komai ba sai don kishin da suka sa wa kansu. Dukkansu. Dariya malam ya ce kishi kuma ashe ka san ka yi laifi ne. Ya gyara zaman shi yana cewa gaba ɗayansu ba su san halina ba ne don haka zan gyara wa kowaccensu zama don ta shiga hankalinta. Idan ma auren zan yi ai ba wacce ta isa ta hana ni daga cikinsu. Da sauri mai sunan malam ya juyo yana kallon Da sauri malam ya juyo yana kallon Abubakar cikin mamaki ya ce aure kai mai suna yaushe kuma a ina za ka yi shi? Ya ba wa kakan nasa amsa da cewa a nan garin ne ina gani. Malam Tsoho wanda mamaki da imani suka yi mai yawa, sai girgiza kai kawai yake ta yi lokacin. Bayan wayarsu da uncle ɗina inda uncle ke shaida mai cewa an bugo mai waya ana neman mu next week a school. Hakan ne ya ɗan sa shi rage fushin shi a kan cewa ba don kar na bi shi ba ne na ce haka. Ba don ranshi ya so ba Allah ya ƙwace ni daga fushin shi. Ranar da za su wuce ina part ɗinmu ban fito ba, shi ma kanshi bai iso gidan da wuri ba sai zuwa wani lokaci. 'Yan abubuwan da na saya don a kai wa Baba Ramatu da Fatu tare da antin Salon na ba wa Baba Hamza shi da Baba Wada. Ganin cewa ana ta hada-hadar sallamarsu, ni ban fito ba. Ya shiga part ɗinmu ina zaune ina cin ɗan wake da mai da yaji da fura a kwanon sha mai sanyi a gefena. Idon shi suka sauka ga abin da nake yi a kwanon. Sai na ga ya kaɗa kai alamun za su gaisa da mama a cikin mutunci da girmamawa. Yake tambaya, ban san cewa suna shirin tafiya ba ne ban fito ba. Na yi ƙwalƙwal da idona duka don ban da abin cewa a lokacin. Ina gani yana ƙoƙarin saka hannuwan shi a aljihun rigar shi.
Na kau da kai gefe guda. Muryar shi na ji yana cewa idan za ki tafi Sokoto, mun yi magana da Aliyu cewa zai zo ya kai ki. Don ba na son shiga motar haya don ganganci. So da zarar kin shirya ki bugo min sai na turo maki shi. Ki tabbatar da cewa kina zuwa awo saboda tsoron lafiya ko na baby. Duk da na so a ce mun koma tare, sai mu je gurin wannan doctor naki in ji dalilin rufe min zancen cikinki da ya yi, alhalin ina mijinki na sunna. Kaina na duƙar ƙasa a zuci na ce dama na san shirin da yaya ya yi, don muna a gida ne ba wai ya fita zancen ba ne. Amma Allah ya ƙwace ni daga tarkon shi don ban san irin hukuncin da zai zartar min ba. Ya miƙo min kuɗi yana cewa idan da wani abu sai ki faɗa min na turo miki Aliyu da shi. Idan ya ce Aliyu a da ba na jin haushi amma a yanzu sai na ji wani irin takaici ya turnuƙo min a zuciyata. Na karɓa ina cewa na gode, ya ce Baba ya haɗa mana tsaraba masu yawa. Na so na same shi a gida kafin ya fita in mai godiya. Sai a lokacin na ɗago kai na ce babana. Cikin mamaki ya bani amsa da cewa ya san cewa babanki ne shi tunda mutane da baban Sadauki suka san shi. Abin da ya sa ni murmushi kenan tun shigowar shi. Don na san ni ma dai maganar ta zo min ne amma ai gaskiya ya faɗa. Message ya shigo a wayar shi, abin da ya ɗauke min hankali kenan. Yana karantawa yana ɗan murmushin gefen fuska. A take na gane cewa duk yanda aka yi wasu kalaman soyayya ne yake karantawa hakan. Kafin ya kai ga ƙarshen karatun shi na jefo mai tambaya da cewa, sai ka dawo ne za a ɗaura auren naku ko? Nake cewa sai ka dawo ne za a ɗaura auren naku ko? Ba tare da ya daina karatun da yake yi ba ya ɗan saki murmushi mai sauti daga fuskar shi. A hankali ya ɗago daga karatun da yake yi a wayar shi yana cewa ko tsoron hakan ya hana ki tafiya da mu? Sai da na ɗauki ɗan wake da tsinke na saka a mai da yaji na kai bakina. Na fara taunawa sannan na ce, ba tsoro ya hana ni bin ku ba yaya, ai dama sai na bi ka don ba zan so wata ta shigo ta ƙwace min yaya ba don ita ma ɗin ai yayanta. Don ita ma ɗin ai yayanta. Kawai dai kada in samu matsala ne a karatuna, tunda saura ƙiris ya rage in gama. Murmushi yana cewa ban san munafikin da ya faɗa muku wannan zancen ba. Na ce babu wanda ya faɗa mana, kawai dai yanda ake ƙoƙarin sace zuciyar mijinmu a lokaci guda ya sa mu fahimta. Bai yi magana ba sai miƙewa da ya yi yana cewa za mu tafi, ki kula da kanki kuma za mu yi waya. Na ji yaushe ne za ki dawo. Na lumshe idona a hankali tare da ƙoƙarin miƙewa tsaye don na yi musu rakiya. Muryar Yaya Abubakar ce ta shigo kunnena inda yake magana tamkar mai raɗa yana ce min miss you, don kin san ba da son raina zan bar ki a gida ba yanzun haka. Don ina buƙatar iyalaina a kusa da ni. Murmushi kawai na yi mai ba tare da cewa komai ba don na san abin da ya faɗa gaskiya ne. Fat ɗin Mama Ladi na shiga na samu Anty Sadiya tana zaune kusa da Anty Samira wacce aka sallamo daga asibiti. Mun gaisa da su inda Samira ke cewa ashe ke muna nan da ke ba tare za ku koma ba. Murmushi na ina ƙoƙarin kaiwa zaune Samira take cewa Minatu, wannan cikin naki fa da alama ya yi nisa sosai.
Da sauri Anty Sadiya ta juyo tana kallo na a cikin mamaki, idonta ya sauka a kan ɗan cikina da ya ɗan turo gaban zanina. Dam dam gabanta ya bayar cikin wani irin mamaki ta furta a fili ta ce Minatu, ciki a gare ki haka ba mu sani ba. Anty Samira ta ce wai kuna bani mamaki da za a ce duk wai har mai gidanku ba ku gane wannan cikin ba da har ya zama ƙaton baby yanzu. A take duk wani annurin fuskar Sadiya ya gushe a lokaci guda, fuskarta ya matse, ya koma na ɓacin rai. Mun fahimci hakan gaba ɗayanmu amma sai muka basar da ita, tamkar ba mu fahimce ta ba. Muna tsaye a bakin ƙofar gidanmu muka bar gari, muka bar gurin a lokacin na ji wani iri a zuciyata. Take kewar mijina ya fara shiga zuciyata, son shi da ƙaunar shi yana ratsa sassan jikina ta ko'ina. A hankali na ji wani irin kasala yana mamaye min sassan jikina ta ko'ina. ‘Yan uwan Sadiya ba su ƙara shiga ciki ba, daga nan suka yi mana sallama suka tafi. Inda Habi sista ɗin Anty Sadiya take cewa wai ban zo gidanta ba. Na yi murmushi tare da ba ta haƙuri na ce zan zo insha Allahu. Muka yi musu sallama suka tafi abinsu. Suna ba da baya Aisha ta ce min, Da kin mutu idan kika je gidansu. Wa'innan mayun masu mugun abu a zuciya. Na juya daga tafiyar da na fara na ce, haba dai Anty Aisha, me ya yi zafi haka kike musu wannan zargin haka? Cikin mamaki suke haɗa baki suna cewa, ke ba ki san cewa mahaifiyarsu ta kawo hari nan gidan ba? Malam Tsoho ya tona mata asiri? Labarin da Baba Wada ya ba mu shi ne ya faɗo min a rai. Suke ƙara gaya min har da wanda Baba Wada bai faɗa min ba. Mamaki sosai na ji don zancen ya tabbata kenan da gaske. Fat ɗinmu na fara shiga gurin mamana na same ta tana kwashe abinci. Take tambaya ta har sun tafi ne, na ce mata i sun tafi. Ganin da mamana ta yi min jikina a sanyaye tun shigowata, sai take zaton don tafiyar mijina ne na koma hakan. Kin fara da kin sani kin bi su ne ko? Da sauri na girgiza kai tare da cewa haba dai mama. Ina dai tunanin duniya ne yanzu su Anty Aisha ke faɗa min zance a kan mahaifiyar su Sadiya. Mama ta ce ai wannan tsohon zance ne, ni ma a lokacin da abin ya faru hankalina ya tashi ƙwarai. Amma daga baya sai na bar wa Allah komai. Na san insha Allahu ba za ta iya komai da ke ba. Na ce tare da nisawa cikin damuwa, Allah ya kyauta mama. A zaune gurin da Sadiya take a gefen shi tana kallon yadda suke waya da Fatima, wacce kusan duk minti 30 sai ta kira shi. Tambaya Sadiya ta jefo mishi cewa, har da kai cikin rufe min zancen cikin Minatu Abubakar? A bazata tambayar ta zo mishi tamkar ba da shi take yin magana ba don tamkar bai ji ta ba ma. Sai da ya ɗauki 'yan mintuna sannan yake cewa yadda kika tsinci zancen a nan haka ni ma na tsince shi a nan ɗin. Ya ce kana nufin cewa kai ma baka san cewa tana ɗauke da ciki har ya girma haka ba? Ya zan yi in sani tunda ni ba likita ba ne kuma ni ba mace ba ce, balle na gane hakan. Ya ɗan lumshe idonshi tare da lashe leɓɓansa ya furzar da iska sannan ya ce, Malam Tsoho na ji yana zancen haihuwarta, abin da ya sa ni sani kenan. Da sai dai kawai na ji haihuwarta kwatsam. A wani jahilcinta wai tana jin kunyar faɗa min cewa tana da ciki. Wai ita a zatonta zan gani da idona. Yaya zan yi in san ciki wanda ko ɓari ba a taɓa yi a gidansa ba ya gani? Wani irin abu ne ya ƙara sukar zuciyar Sadiya don ta san cewa da ita yake kenan. Juyawa ta yi tana kallon windon motar ta ce cikin ɓacin rai, yanzu ai ga haihuwar nan za a ma a gida sai ka san yadda yake ko? Tunda ba a taɓa ma ɓari ba a gida. Murmushi ya ƙara yi tare da ɗan shafa fuskarshi a cikin takaici ya ce, ni ba jahili ba ne. Na san cewa Allah ne ke bayarwa ga wanda ya so kuma shi ke hanawa a inda ya so. Don haka kada ki canza min zance please. Daga haka babu wanda ya ƙara cewa uffam a cikinsu. Sai ƙarar gudun mota kawai kake ji yana tashi. Wannan karon wayar shi ta yi wani sabon sauti again, suna a cikin gari ne kiran Salawatu ya shigo. Ta ce tana son jin ko yana ina ne a lokacin don ta dawo daga gurin da ta tafi ansan kayan gyaran jikin mata. Wannan halinta ne sosai, haka take idan ta san baya gida ko gari sai ta kira shi tamkar kiran soyayya, tana wani kashe murya tana cewa hello sweet oga. Kana hanya ne yanzu? Shi kuma da yake namiji ne bai san cewa taku ba ne ta haɗa mai, sai ya ba ta amsa da cewa yana guri kaza ai. A hakan sai ta samu damar fita duk inda take so ko kuma ta ƙarasa a yi abin da ta fita yi a waje. A lokacin yau ma hakan ne yana faɗa wa Salawat cewa yanzu suka shigo Abuja. Ya kashe kiran kenan zai ajiye wayar kiran Fatima ya shigo. Ita ma yake ce mata ai sun shigo gari yanzun nan sai dai ba su kai gida ba. Daga gefen da take ta saki wani irin tsaki mai ƙarfi tare da ɗan gyara zamanta saboda takaicin da take gani da ji a gabanta. Yau Abubakar ɗinta ne mata ke ta tawande da shi kamar wani ƙwallo a gabanta. Yau Abubakar ɗinta ne mata ke ta tamande da shi kamar wani ƙwallo a gabanta. Duk da ta san cewa yanzu akwai canji sosai a tare da shi ba kamar da can baya ba da yake nata ita kaɗai. Amma ai so da ƙaunar da take mai yana nan bai gushe ba, kuma tana kishin abinta. Tunda shi ma duk da samun wasu matan da ya Tunda shi ma duk da samun wasu matan da ya yi, ai bai taɓa nuna mata wani abu ba. Da farko ba ta jin zafin abin da take ganin yana yi da wasu matan shi, sai dai kuma yanzu zancen Fatima ya sa tana jin zafi da kishin mijinta. Dan sanin da ta yi na ko waye Fatiman tun farko. Har suka ƙaraso gida hankalinta baya a jikinta sam.
Jin sun iso ya sa ta ɗaukar handbag ɗinta zuwa cikin gida ba tare da ta tsaya jiran wani abu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.